والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 24 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 13 ga watan uku, shekara ta 2027 da 6 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Al-Ahzab, wanda yau za mu tashi aya ta 52. Duka dai yana magana ne akan auratayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wanda Allah ya halatta masa da wanda Allah bai halatta masa ba. Allah rama mai Allah ya ce bismillah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج، ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك، وكان الله على كل شيء رقيبا.
Allah ya ci gaba da bayani wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa la yahillu laka ayyuhar rasulul karim, bai halatta gare ka ba ga wannan kai wannan manzo mai karamci ka auri sauran mata ko ka ƙara yin aure bayan waɗannan mata guda tara da Allah ya baka suna ƙarƙashin kulawarka. A lokacin da Allah ya saukar da wannan ayar, matan annabi tara, to shine Allah ya ce kada ya ƙara wani aure bayan su, li'annahunna qad ikhtarnaka wa asarnaka, sun zaɓe ka, sun fifita ka akan kowa, ala zinati alhayati duniya, sama da kwalliyar rayuwar duniya, kuma sun yadda da rayuwa da kai da daɗi ko babu daɗi, sun yadda za su rayu a ƙarƙashin kulawarka. Don haka duk yadda rayuwarka ta kasance da su, to kar ka ƙara auren wasu mata bayan su. Imam Ibn Kasir, Allah ya masa rahama, a cikin tafsirinsa ya ce zakara ghairu wahidin min ulama, ba ɗaya ba cikin malamai sun faɗa cewa wannan aya ta sauka ne don sakayya wa matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, saboda yarda da Annabi suka yi da suka zaɓe shi, da Allah can ya ce da su: in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umati'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila, wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al-akhirata fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Kaga nan Allah ne ya ba su zaɓi, ko su zaɓi duniya da jin daɗinta ko su zaɓi zama da Annabi. Sai suka ce sun zaɓi da zama da Annabi, ko rayuwar da daɗi ko ba ta da daɗi. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala shi kuma ya yi musu karamci irin nasa da sakayya, ya ce tunda kuka zaɓi Allah, kuka zaɓi Annabi, to mu kuma mun hana a ƙara muku kishiya. Annabi ya ce, Allah ya ce ba zai ƙara aure ba. Ku taran nan da aka yi wannan kes ɗin da ku, kuka nuna Allah kuka zaɓa da annabin Allah, to shi kenan ba za a Ba shi dama ya ƙara aure ba. Wannan sakayya ne Allah ya musu. Kuma wa harrama alaihi an yatazawwaja bi ghairihinna, Allah ya haramta wa annabi ya ce kar ya ƙara wani aure bayan su, ko kuma ya canja wata mata da su. Ƙara aure daban, canja wata kuma daban. Kada ya ƙara adadinsu su zama 9, 10 ko 11, ko canja wata, wata ta yi mai laifi ya fitar da ita ya ɗauko wata ya cika ce da ita. Duka Allah ya hana shi. Shine wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna, kuma ba za ka canja da su da wasu mata ba ko da kyansu ya burge ka. La yahillu laka nisa'u min ba'du, mata ba su halatta ba gare ka bayan waɗannan guda tara. Wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka mithluhunna husnuhunna illa ma malakat yaminuka, sai dai in bayi abin da damar ka ta mallaka, wannan kam zaka iya tara ko guda nawa ne bayan su. Wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba, lalle Allah mai sa ido ne da kulawa da bibiya akan komai. Dan haka Allah tabaraka ta'ala ya ba shi dama ya ƙara, amma a cikin bayi ba a cikin ‘ya'ya ba, a cikin bayi ba a cikin ‘ya'ya ba. Kuma koda ya ga wata matar da hankalinsa ya kwanta da ita, tarbiyyarta da komai, haka Allah ya ga dama. Ummu Salama take cewa lam yamut Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta uhilla lahu an yatazawwaja min an-nisa'i ma sha'a idza illa zata mahramin. Tace wannan a farkon lamari ne wannan aya, amma annabi daga ƙarshe kafin ya bar duniya sai da Allah ya sake halatta masa ya je ya ƙara aure, ya auri matar da ya ga dama cikin matan da ya ga dama, kawai sai dai dangi ne Allah ya haramta masa. Saboda Allah ya ce turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha'u wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayk. Wannan ayar turji man tasha'u sai aka maida ita, ita ce ta share wannan ayar da Allah ya karanta. Turji ta goge hukuncin wannan aya. Turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha'u wa man ibtaghaita mimman azalta, ta goge wannan aya. Kamar dai wato a nasikhatul lillati ba'daha fi tilawa kenan. Abu mamaki, ayar da take bayanta a tilawa ita ta share ta, kamar a ayar nan da take cikin suratul baqara take magana akan wato iddar mace da mijinta ya mutu kenan. An gane ko? Da wata ta ce a shekara guda za a yi. Alladhina yatarabbasuna ko minkum yadhuruna azwajan yatarabbasna, wannan menene farkon ayan ne wanda Allah ya ce waɗanda mazajen suka mutu za su zauna shekara guda? To kai ma dai wuta ta ɗauke ni gaskiya ban sani ba ko buɗe baki ne ban yi mai kyau ba yau ɗan nan, ban san ya za ba, ya za a yaran mu. Wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim matan ila al-hawl ghairi ikhraj. Aya ta yi magana akan a ka da duba ayar da ka tabbatar mana, saboda ko dan waken da ka ci ne wataƙila ya hana ka iya kawo ta daidai. Idan mace mijinta ya mutu za ta yi zaman shekara guda, an gane, iddatul wafa ne. To sai kuma Allah ya daɗa kawo wata ayar duka dai a cikin Bakara ɗin, walladina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. To wannan sai ta goge wacce ta farkon. To haka ita ma wannan ayar an yi afwan, an yi turji man tasha'u mun karanta, to kuma sai aka kawo la yahillu lakan nisa'u. To turji ita ta goge wannan aya din. Allah ya ganar da mu. Dan haka ma'anar ayar la yahillu lakan nisa'u min ba'du, ba mata ba su halatta gare ka ba bayan waɗannan matan da aka ambata maka wanda muka karanta a baya, cikin waɗanda ka biya sadaki da ma malakat yaminuka Da banatul ammi da banatul ammati da kuma banatul khali wal khalati da kuma alwahibatu nafsaha da wani sauran wannan. Allah ya ce bai halatta ba ka ƙara aure sakayya ga waɗannan mata. A wannan kenan. Kuma dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama haka din ya haƙura saboda dokar Allah ce a kansa bai yi ba. Abu Salih ya ce la yahillu laka nisa min ba'du, umira an la yatazawwaja a arabiyya wala arabiyya. An hana ya auri ko ƴar ƙauye ko balarabiya, amma daga baya zai iya auren nisa'u Tihama kamar yadda ya faɗa. Wa sha'a min banatil ammi wal ammati wal khalati wal khalati in sha'a 300. Shi a nan riwaya da ce in ya ga dama har 300 ma zai aura da sauransu. To wannan ayar a tunkule su kyautata wanda matan annabi suka yi, kyautata wanda matan annabi suka yi, wannan shine Allah ya musu sakayya ya girmama su da wannan hukunci. To sai kuma wata dokar da Allah ya kawo kamar haka. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما.
Allahu akbar. Wannan aya da Allah ya karanta mana a surar ta zo kuma tana fara bayani yanzu dangane da nau'i nau'i, kaloli kaloli na at-tashri'atul hakima, wato wasu shari'o'i da Allah ya kawo na hikima da kuma al'adabul qawima, ladubbai waɗanda suke tsayayyu masu ƙarfi wanda suke da alaƙa da shiga gidan annabi. Ka tafi to sai a fi murna da kai, amma ka zo ka zauna ka rashi kai ta ƙirƙiro surutai, ko a zauna ana zaman shiru, ya ƙi kula ka kai kuma ka ƙi ka tashi. Wannan bai da kyau, ba kuma tarbiyya ba ne. Da haka da ka yi abin da za ka yi kawai ka fita, ba ka zauna a gidan mutum ka matsanta mai ba. Wataƙila yana da uzuri, wataƙila yana da larura, wataƙila yana jin bacci, wataƙila yana so zai gana da iyalinsa, wataƙila akwai larura a gida zai warware, wataƙila yana da karatu, wataƙila yana da kaza, uzuri ne na ɗan adam. Wataƙila ma bai da lafiya, akwai maganin da zai sha a wannan lokacin, wataƙila, wataƙila, wataƙila. Amma sai mutum ya zo baya da ganewa, baya da kyau. Ko kuma ka zo mutum gida lokacin da bai kamata ka zo ba, lokaci bai dace ba ka zo mutum gida. Wataƙila lokacin yana kwance yana bacci yana huta, ka zo ka ce a tashe shi, a tashe shi, ni ne nake sallama, a tashe shi. Sai an tashe shi ya zo ya zauna, ka rasa me za ka ce masa. Kai ka kashe larurorinka, shi kuma ka hana shi biyan tasa larurar a gida. Wannan bai da kyau. Yanzu wataƙila wani ma'aikacin gwamnati ne, ya yi ne yana aiki a ofis, ya sha wahala, ya zo ya haƙura, ya shiga gida ya cire kayansa, ya watsa ruwa zai kwanta ya huta. Kai kuma kayan ko ka zo masa ka ce dole sai ya fito. Yanzu ka masa adalci? Baka kyauta ba. Wataƙila manomi ne, ya je gona ya sha wahala, ya yi aiki, ya gaji, ya zo ya ci abinci yana hutawa gida.
Ka zo ka fito da shi ka ce sai ya zo. Wataƙila bai da lafiya, likita ya bashi magani ya ce ya yi ta kwanta ya ta bacci, mai hawan jini ne, an ce ana so ya yawaita baccin awa kaza a yini, kai kuma ka zo ka azabce shi. Bai da kyau. Mutane mu zama masu fiƙihu, mu zama masu ganewa, mu zama masu wayewa. Idan har sabon annabi Allah ya musu faɗa akan wannan, da ni da kai bai kamata mu ci gaba da maimaita wannan ba, dan amfanin karanta Qur'ani idan an je ayi aiki da shi. Ku daina zuwa gidajen mutane lokacin da bai dace ba. Min qabli salatil fajr, kafin asubahi, duk bakuntan da zaka yi kar ka je wa mutum gida. Wa hina tad'una siyabakum min adh-dhahirati, lokacin da rana ta ratsa tsakiyar rana, kowa yana gida yana hutawa cikin iyalinsa, kai kuma ka shawo uban rana ka zo ka fito da wani. Bai da kyau, ai lokacin hutu ne. Ko Qur'ani cewa tad'una siyabakum min adh-dhahira, kuna kwabe kayanku lokacin da kuke cire suturar jikinku, kuna rataye kaya, kun kwanta kun huta, wani ya zo yana ma sallama wai shi ka fito. Kuma idan baka fito ba a ce wai kai kana da wulaƙanta mutane. Wa min ba'di salatil isha, da bayan isha'i, in dai ba mutum ne ya ce maka zo ka same shi bayan isha'i ba, to wannan lokacin hakkinsa ne, lokacin gidansa ne. Shi yasa wani duk lokacin da zai baka ba zai baka bayan isha ba, ce a'a zan shiga gida. Wani ba da ya shiga gida kwanciya yake bacci. Wallahi wani ƙarfe 9 ya daɗe ya mai nisa. Kai ne dan chatin baka bacci sai ƙarfe 2 ko 3. Shi tun 9 ba ruwan shi, wayar ma bai da ita ma. WhatsApp din ma baya yi. Da ya zo ya wullar da abin sai kwanciya ya bacci lafiya lau. Karfe 3 4 ya tashi ta sallar dare. Kai ko rikici ake da kai asubahi ma da kyar kake tashi saboda kana dogon hira, kana danne dannen waya. Da haka zuwa gidan mutum bayan isha'i sai dai in shi ya gayyace ka, ba a yi. Zuwa gidan mutum da tsakiyar rana sai dai in shi ya kira ka. Kafin asuba ka ji wani yana kwankwasa ƙofa, asuba ma fa baka fita ba, sai ka ji wani yana kwankwasa ƙofa, ya aka wallahi ni ne wani ina son ganin ka ne. Ha ba ai ka ce yaƙi yaƙi za a fita ne? Bai da kyau wannan. To kaga alqur'ani ma littafi ne da yake koya mana tarbiyya, yana koya mana da zamantakewa, socialization, ya za a zauna da juna a kyautata juna. Kuma kenan wannan yana nuna ashe dan adam yana da haƙƙi akan ka dan uwanka kaga cutar da shi. Da wanda za su zo gida su yi ta sallama, mutum malam ya zo ma ƙofar gida ya maka sallama guda 27. Assalamu alaikum, wai shi ustaz ne. Assalamu alaikum. Ustaz baya zuwa makaranta, ya ɗauka assalamu alaikum ne ustazancin shine kawai. In kai guda uku ka tafi, duk wanda ya ƙwaya uku ya juya ya tafi. Kuma ku duba ka'ida ta sallama malam, idan fa an ma sallama ya kaga dama zaka fito, zaka iya cewa wa alaikumus salam, ba zan fito ba, ya halatta ƙwarai kuwa. Me dalili? A kai da gidanka ya an tambaye ka dalili? Gidanka ne fa, ba zan fito ba. In ka dan daga mai kafa, wa alaikumus salam, ana lafiya alhamdulillah, ina da uzuri, shikenan. Wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum, haka Qur'ani ya ce, in aka ce ku yi kwana ku juya ku koma, shi fa tsarki gare ku. Da haka ba dole ba ne dan ka zo ka buga wa mutum sallama sai ya fito. Ko yaro ya zo ya ce wallahi babanmu fa bacci yake, sai a ce je ka tashe shi. Habba jahilci, habba. Mutum yana gidansa ka ce a tashe shi, sai ka ce gobara ake yi. Bai da kyau. Da haka yan uwana da Allah, ana karanta waɗannan ayoyi ne ba don komai ba, don mu gyara. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da waɗannan mutane a zaune ba su tafi ba, mutum uku. Daga baya dai suka tashi. Mai riwaya Anas yake cewa ni ma sai na tashi, sai na je na ce manzo Allah, ya Rasulullah, mutanen nan da kake ta jira su fita dai Allah ya sa sun fita yanzu. In ji Anas. Manzo Allah ya zo ya shiga ɗakin iyalinsa, fa ulqiya alhijabu baini wa bainahu. Anas ya ce sai aka sa hijabi tsakanina ni da shi. Sai Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nadirina inahu Walakin idza du'itum fadkhulu fa idza ta'imtum fantashiru wala musta'nisina li hadith, har zuwa ƙarshe. To, inda nan gurin kun ga an kafa mana doka, an gaya mana ƙa'ida: kar ku shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai dai in an yi muku izini, illa an yi udana lakum ila ta'amin, ku zo ku ci abinci. Dalilin shigan ku gidan annabi, ya gayyace ku walima, ku zo ku ci abinci. Ghaira nazirina inahu, shi ma abincin ba wanda za ku zo kuna jiran sai ya nuna ba, an gane ku? Ghaira nazirina, wannan hal ne shi ghaira nazirin na lamirin tadkhulu da kuma inahu. Wannan ana nufin inahu, ana nufin nudjahu, ba wai ku zauna kuna jiran sai ya nuna ba. Wa bulughahu al-hadd alladhi yu'kalu ma'ahu, ya kai lokacin da za a ci. Wato ana so a shiga gidan an gama abinci a fito da shi a ci. In baka gane ba kai, bari na maka da Hausa ka gane. Ka daina zuwa gidan mutane ba a gama abinci ba. Ka je ka zauna kana da an tura ƙofa kana yawa yawa yawa. Ka daina yi, bayi da kyau. Kada Allah Allah kawo kwano, a kawo abinci. A'a, kar ma ka je gidan sai an gama. Kana zuwa ga abinci a falo an kawo, ko kuma kana zuwa ɗauko a kawo, ko kuma kana ta jin ƙaran kwanuka da cokala kana yawa, ai baka ji ƙaran cokala ba, an kusa gamawa ai. A ina, bai da kyau wannan, kwaɗayi ne, bai da kyau. Kar ku yi haka. Akan ce inahu, ana cewa ana ta'amu ya ana aniyan da kuma wa ini a larabci da hamza da tashdidi akan wannan wa inan kenan. Kaman qala ya qala ya qali idan najada wa kana wato mu'addal lil akli. Abinda ake nufi, ya wan amantum billahi ta'ala haqqal imani, ya wanda kuka yi imani da Allah haƙiƙanin imani, la tadkhulu buyutan nabi, ku daina shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hali daga cikin halaye, sai dai in an yi muku izini ku shiga gidan, wato min ajli huduri ta'amin tud'auna ila tanawulihi, an gayyace ku ne ku zo ku ci abinci, to sai ku ji. Sannan kuma lalle za ku shiga gidan annabi, wa hudurukum fil waqti al munasib li tanawulihi, ku shiga gidan annabi a lokacin da ya dace za ku ci abincin. La qabla zalika, kar ku shiga kafin cin abinci. Ka je ka zauna kana wannan wallahi tallahi matansa ba su da ladabi, a zo a zauna ba a kawo abinci ba har yanzu. Ina ruwanka ka je gidan mutum kana zagan masa mata? Ina ruwanka? Waye ce ka baro aikinka ka taho lokaci ba a gama ba? Ya kamata ka bari sai an gama abinci sai ka shiga. Ina fata ana fahimta. Haka malamai suka ce bi an tadkhulu qabla i'dadihi bi fatratin tawila, kar ku dinga shiga gidansa kafin a gama yin abinci da lokaci mai tsawo. Muntazirina inahu, muntazirina nudjahu, kuna jiran nunansa. Sannan wa taqdimu ilaykum lil akli, a matso muku da shi don ku ci abinci. Wannan al'adarsu ne da a lokacin jahiliya, wato sai su rinka shiga gida ba izini a da a jahiliya. Ina so ku gane wannan gyaran da Qur'ani yayi. Ma'ana a da kafin zuwan musulunci, kurin kana zaune sai dai kaga ƙato a gidanka, kaya guda gashi a zube a gidanka. Yaya aka yi? Ba a neman izini ake shiga. Wannan jahiliya ne. To a yanda suke a jahiliya, idan mutum ya shiga gidan inda abinci ya ci, in babu kuma sai ya zauna ya ƙi tafiya, ya ƙirƙirar wa kansa wasu ayyuka a cikin gidanka haka kwarin, ya zo ya takure kai, takura maka mata. Suna ta jira hatta yanduja liya'kulu minhu, dan su ci. Dan haka ayar ta yi hani akan wannan ɗabi'a na shiga gida ba da izini ba. To yanzu wannan jahiliyar da Alƙur'ani ya hana shekaru dubbai da suka gabata, har yanzu akwai musulman da suna wannan jahiliyar.
Su rinka zuwa suna afkawa gidan mutane kamar gidan kafirai. Ko gidan kafiri ne, ai ka ce excuse, ko ba haka ba ne ba? Ya za ku rinka shiga gidan mutane ba izini haka kurin? Musamman irin gidaje ga sunan sa ga irin family house, haka kurin sai ga mutum ya shiga, akwai matan aure, akwai 'yan mata, wani ya yi sabon aure da yarinyarsa, wani haba malam, wannan ba daidai ba ne. Kar wani ya rinka barin ƙofar gidansa ma a buɗe. Shi yasa duk wanda ya samu gida ya ɗan yi ɗan sabon gidansa irin na zamanin nan, ka nemi jamlock mai kyau, ka ce wa matarka, "Rufe mun ƙofa kawai." Almajiri in ya zo ya gama alazi wahidinsa yana waje, idan ana da buƙata a zo a buɗe a bashi. Wanda izo yi sallama ya gama buge-bugen ƙofarsa, in ya buga sau uku, in ana da sha'awa a buɗe masa, a buɗe masa. In ba a da sha'awa, ya gama make-maken ƙofarsa, kana ciki, ya kama gabansa. Yau dole ne? Ai ba salary ya kawo maka ba, ko salary ya kawo? Hato ina fata ana fahimta. Wannan shine shari'a. Amma mutum ya zo ya bar ƙofar gidansa, kare ya shigo, maciji ma ya shigo, akuya ma ta shigo. Akwai karnukan, ko ba haka ba ne? Ba fa wancan karen nake nufi ba fa, kuma ba wancan macijin nake nufi ba, na mutane. Ba a barin gida kowa da kowa yana shiga, jama'a, ba daidai ba ne. Da haka ko ina yanzu alhamdulillah za ku an waye a birane, duk inda gari a birni za ga duk gida da gate an rufe kawai. Dama in ka sani ma, in ka zo za ka kwankwasa ne ko kai waya ko kuma a sa ƙararrawa, matar za ta leko. Kuma yanzu inda aka ci gaba, zuwa ake daidai kan gate ɗin gidan ko daidai ƙofar gidan, sai a danna maka wata kyamara haka, tana hango ƙeyarka da ƙwaƙwalwarka haka, kana tahowa an gama gane ka. Don haka ba sai an ɓata lokaci ba, kana ƙwanƙwasa ƙofa ana dubawa kawai za a ga waye ne. Tana zaune a waya ma za ka iya duba. Kana Ingila, in wani ya zo yana ƙwanƙwasa ƙofar gidanka, matarka za ta yi ma waya ta ce, "Ana fa buga ƙofar nan yanzu, ƙarfe na?" Sai ya ce, "Tsaya kake buɗe, bari in gani." Da ka danna ka danna, ce, "Ka wannan ɗan iskan nan ne, rabu da shi, karki fito." Ka ce mai ɗan iska ne saboda yana maka iskanci a gida. Ina ji an ci gaba yanzu, ina fata ana fahimta. To kun ga musulunci yana da ka'ida. Ba a kawo na'urar ba a da, amma an kawo hukuncin na'urar. Akwai takura kuma mata, ku tambayi mata, abin da mace ba ta so, ko mijinta ne ba ta so ya zo ya zauna mata bata gama abinci ba, yana takura mata, ba a gama ba, a gama, mace ba ta so. To wanda ba miji ba, dan cin alfarma zai zo ya takura wa mata gida? Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. To ku daina shiga gidan mutane babu ka'ida. Allah ya hana wannan. Duk wanda ake shiga mai gida ba ka'ida, to ya mai da gidansa kamar tasha. Tasha ce kawai, kowa ma zai shiga, tunda ba wani ka'ida a ciki. Ina fata ana fahimta. To a kiyaye, a kula. Don haka doka ce Allah tabaraka ta'ala ya hana wannan lokaci na jahiliya. Bayan wannan, duk wanda ba a gayyace shi ba a cin abinci baya zuwa. Idan aka kira walima, to sai an gayyace ka. In dai an ce ana walima cin abinci a gidan wani, in dai ba a gayyace ka ba, to haram ne ka je. Idan ka je kuma sai ka nemi izini. Wani, na ji ana gayyatar waliman nan a social media, har da mu ne ko ba mu a ciki? Ashe kai kam ka taho ma da cokalinka aljihu, ɗan tanadi kenan. Wai wani ne an gayyaci walima, ya ce, "Kai, kar a je a samu matsalar cokali a wurin nan, bari ya tanadi cokalinsa." Wani ko da yake ɗan son banza ne, leda take away ya taho da ita, leda fa, wai bari ya tafi saboda yanayin abin da zai iya faruwa, ba mamaki abubuwa su saura, a zo ana wahalar neman leda, kawai da an zo sai ya zaro ran sai ya ɗiba. Kai mutane, masha Allah, akwai ƙoƙari, akwai ƙoƙari. Wani ma da yadda ka sai tafi da ita a ratayawa, kai ka ce kwamfuta ne a ciki, ashe kwano ne na ci abinci a ciki. Saboda in an gama ya loda ya yi gaba. Kai malam, wannan yanayi Allah ya yi mana shi, kaji. To wannan kenan. A ajiye ana ta jiran abinci sai ya nuna, shi ma nan ba abu ne da shari'a take so ba. Amma idan lokacin cin abinci ne, wannan babu laifi. Imam al-Alusi yake cewa wal ayatu ala ma dhahaba ilayhi jam'un min al-mufassirin khitabun liqaumin kanu yatahayyanuna ta'ama nabi sallallahu alaihi wasallam.
Da yawa cikin malaman tafsiri sun ce magana ne ake ga mutanen da suke seta lokaci na cin abinci a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace fa yadkhuluna wa yaq'uduna muntazirina li idrakihi, su zauna suna jiran sai abincin ya nuna tukunna. Wannan aya ya ce makhsusatun bihim wa bi amsalihim mimman yaf'alu misla fi'lihim fil mustaqbali, ta shafe su su da kuma irin duk wanda yake aikata irin wannan ɗabi'ar, ko da ba lokacin annabi ko wannan lokacin, shi ma ayar ta shafe shi, inji Imam al-Alusi. Dan haka duk wanda ya shiga guri bi ghairi da'awa yayi laifi. Sannan duk wanda ya zauna jiran cin abinci shi ma yayi laifi, kuma akwai cutar da ainihin wato a mai gidan, hakan bai da kyau. Walakin idza du'itum fadkhulu, idan an gama abinci aka kiraye ku to ku shiga. Wannan istidrakun ne alama fuhima min annabi sallallahu alaihi wasallam dukhuli bi ghairi idhn. An fahimci cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya so wato a shiga masa gida ba tare da izini ba. Sannan kuma lallai izini yana mutadamminun ma'ana da'wati, izini yana ɗauke da ma'anar da'awa. Me izini? An kira ka ka zo, wanda aka ce zo an bashi izini ya shiga. Kar ku shiga gidan mutane ba da izini ba. Kar ku zo sai an kira ku. Duk wanda ba a kira shi ba kar ya zo. Kar mutum ya je ya jefa kansa cikin kaskanci. Kamar yanzu misali an zo ana taro, taro ne na zamani suka yi, duk wanda za a kira shi an ba da kati, an ba da aibi, kuma a jiki an faɗa cewa wannan aibin shine gate pass ɗinka. Yanzu a birane in ana gayyar walima ko wani taro ma wanda ba kowa ake so ya zo, dan ba dole ne kowa sai ya zo bai. Akwai abin da ma an yi masa kawai taron mutum 500 ake so su zo, to sun yi tanadi abincin mutum 500, ko kuma kun zo ku 800. Wannan 300 waye kira su? Ba wanda ya kira ku. Za ku zo ku yi taɓarna, kun zama gayyar sodi. To abin da suke yi in an da aka ci gaba, in za a gayyaci walima sai a ba da pass, a ɗan yi ɗan kati ƙarami, duk wanda ake so sai a bashi. Wani gayyato mutanen ka mutum 20, wani gayyato mutum 30, wani gayyato kaza. A masallaci kaza an ba da kati na mutum 50, shikenan. To an zo ana bayarwa ana shiga, ana bayarwa ana shiga. Kai kuma sai ka je ka biyo abokinka, har da zuwa ka je kai wanka da karya hula da wani saka gilas, kuma baka da kati, kuma ba a gayyace ka ba. Ana zuwa masu gate suka ce ina katinka? Sai ka ce eh malam ina katinka? Me ka ce uga, me ka ce? Mu bikin nan fa namu ne. Kaga ka ba da kati ka shiga. Ba kati in suka ce oya get out, ba da wuri, kai ka sayo kanka wulakanci. Kar ka je wane wannan bikin naku na yan gata ne sai da kati, ba a ban kati ba ba zan je ba. Kuna so na je ku bani kati na. Ko kuma an baka kati kuma kai a motarka kana da mutum biyar yan makale mata, kai ɗaya ba aka gayyata, kuma ka zo ta ka lodo mutum biyar. Yanzu tsakani da Allah da suka shirya wannan walima sun shirya da wannan mutum biyar ɗin? Kai kaɗai aka ba wa kati, kuma an riga an ƙayyade. Yanzu idan irin hotel ɗin nan ne, zuwa ake a ce musu ga miliyan kaza ku yi mana abincin mutum 350. Don haka mun buga katin mutum 350 sun raba. To kai an baka, alaran mama an bashi, ni dai na ɗauko mutum biyu, shi ko alaran ma bakwai ma ya ɗebo. An yi magana wai wallahi akwai ɗalibansa da yawa kaza kaza. Ni na zo zan shiga an ce malam waɗannan biyun fa daga ina? Idan aka hana su shiga ba a ɓata min ba, saboda ni na saba ka'ida. Kai ku alarama da ka ɗebo mutum bakwai ka san yadda za ka yi, sai dai kai take away ka zo ka raba musu kenan. Da haka dan Allah ƴan uwa ku zama wayayyu. Mutum ya zama waye, addini yana koya mutum me wayewa da sani ya kamata. To shi yasa ba a shiga gida sai da izini, kuma sai an kira mutum. Allah ya ce fa idza ta'imtum fantashiru wala musta'nisina li hadith. Idan kun ci abinci to ku watse ku tafi. Kaga doka ta gaba malam. Ana gama cin abinci to kowa ya hada ya ɗau takalmin sa ya gaba. Bahaushe ya ce bayan ci sai tsegumi. Ɗabi'ar da ake an kawo muku abinci kun ci, ba lemo ne an kawo maka, wani ma dan san banza, alhaji Allah ba a yi zobo ba ne a gidan nan, kai da aka kawo maka lemon kwalba ka zo ka tambayi zobo an kawo, wani ya ci tambaya dai an kawo ma duk ka ci ka sha. To Allah ya ce fa idza ta'imtum fantashiru, idan kun ci to ku watse ku tafi. Kaga doka ce Allah ya shimfiɗa. Wanda yake zama Bayan ya gama cin abinci a gidan wani, to wannan sabo yake. Sai dai in mai gidan ne ya ce zauna. Wannan bayani ne aka yi wani na ladabi da Allah ya shar'anta, wato inda wato cin abinci a wajen wadda ba wato wajen inda aka gayyace ka. Idza du'itum li huduri ta'amin fi baitin nabi fadkhulu, fa idza intahaytum min ta'amikum indahu fatafarraqu. In kun ci abinci shikenan ku tashi ku watse ku tafi. Wala tamkusu fil baiti musta'nisina li hadith ba'dukum ma ba'd. Kada ku zauna ku rinka hira da tattaunawa sashin ku da sashi, ko kuma kuna hira da iyalan gidan. Kalmar musta'nisina an ciro ta ne daga al-uns, bi ma'ana surur da kuma al-irtiyah lishay'i, yin farin ciki da morewa da jin daɗi akan wani abu, kamar da ake cewa anasa ko anastu, duka mutum ya zauna wato yana ta zaman hira mai daɗi. Don haka Allah tabaraka ta'ala ya ce a daina wannan zaman hira, saboda wannan zama na hira bayan an ci abinci tsaye gumi ne, in ji malam Bahaushe. Inna zalikum kana yu'dhi an-nabiyya fa yastahi minkum. Wancan aiki da kuke aikatawa na ku je ku zauna kuna jiran abinci bai dahu ba sai an daho a kawo muku, sannan bayan kun ci abinci ku zauna kuna ta zaman jira, ku zauna kuna ta hira. Duka wannan zaman hiran kuna zaman jira yana cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa yastahi minkum, amma yana jin kunyar ku. Wannan yana koma ne zuwa ga al-intizar wal istinas din lil hadith wa dukhul bi ghairi idhin. Abubuwa guda uku ne: zaman jiran dahuwar abinci, zaman hira bayan an ci abinci, da kuma shiga gida ba tare da izini ba. Wannan abin da aka ambata yana cutar da annabi, yana shigar mai da bacin rai, saboda ya tanafa ma al'adabin islami. Wannan ya saba wa ladabin musulunci. Ka ce gidan mutum ba a gama abinci ba, ana gama abinci 12:30, kai tun ƙarfe 10:30 ka tafi. Haba da Allah, waye kira ka? Kuma kai ta kwankwasawa ka ce wai wane ne ya zo. Walima ce aka gayyata, an ce ƙarfe 1 za a halatta, kai kuma ka je ka buga ka tafi tun 10. 1 fa aka ce, 11 kana jira, 12 kana jira, 1 awa 3. Shi bai da aikin yi ne? Kuma kai ta kwankwasa masa ƙofa. Mata ma yanzu ma suka ɗora girkin. Wannan ya saba shari'a. Shiga kafin a ba da damar aje a shiga a ci abinci. Abu na biyu, zaman hira bayan an gama ci an ƙoshi. Kuna gamawa a rufe da addu'a tashi kurin, sai dai in mai gidan ne ya ce ku zauna. Abu na uku, to kar ma wani kuma ya zo ba a gayyace shi ba, ya zo ba izini. Gayye so ɗi kare da yake biya kwano kin. Wai gidan biki ne ta je, an ba da kati, an yi gayya, an ce a zo a zo, amma ita ba a bata ba. Kawai sai ta biyo ribibi ta shiga. Irin matan nan, ka kiyaye, watakila matarka haka take. Kullum matarka za ta je gidan biki, wallahi sai ta je inda ba a ma gayyace ta ba, saboda ta samu miji mai laushi mai arha. Shi da an ce za a je, je ki, je ki, je ki, sai kin dawo. Baka da ka'ida, baka tambaya me zaki je ki, yaushe zaki je, gayyata ki aka yi, minti nawa zaki, awa nawa zaki. Yanzu ka san maza malam haka suke barin mace, kawai sai mutum ya ce je ki, Allah ya kiyaye, a dawo lafiya, sai kin dawo. A'a, ka ce mata ƙarfe nawa zaki fita, saboda ai kana da haƙƙi ‘ya'yanka, kuma za ka iya yin aike, wataƙila kuma ba ka so ka fita kafin ta fita, kafin ka fita. Sannan nawa za ki dawo hajiya? Sai ta faɗa. Yau sai ka ƙayyade min lokacin da zan dawo, baka yadda da ni bane, kaza kaza, ni wannan zaman tuhuman ya ishe ni, ni ka bani takarda. Ki ce a a a a, wannan hakki na ne, doka ce ta Allah, dole sai kin faɗi ƙarfe nawa za ki dawo, dan ba zan zo in dawo gida kin kule gida ba. Ka ga mai gida ya dawo malam, matarsa ta kule masa, yana can ƙofa yana ta dukan sauro, pap pap haka, tana can tana gidan biki, ta rena ka. Dan wani ban an rena shi ko safaya ki ba a bashi. Ya kake dariya? Ba layin ku ba ne nan. Na gaya maka, da kai da limaman saurara kai, Da kai alarma da limaman juma'an masallacin nan duka ban cire ko ɗaya ba. In ina magana akan mata biyu, mata uku, ku daina sa baki, ku rufe baki. Don na samu labari tun da aka buɗe masallacin nan ba a taɓa yin huɗu ba akan a ƙara aure ba. Kun taɓa ji? A nan kun taɓa ji wani liman ya hau mumbari yana a ƙara aure? Kun taɓa ji? To duk matansu ɗaya ɗaya. Ni ne nan nake ta wahala. Ni wani ya ce, "Malam, kana zuwa tafsirin nan fa kana ta tura durom ne, ba fa kula da kai suke ba. In ka dawo ba a ɗaukan wannan karatu." Na ce haka? Ya ce to duk limaman igiya ɗaya ne. Allah ya sauwaƙe. Kai dai mutumi na, kai zuciya ka karya wannan ƙofar kawai, baɗi mu ji cewa yaya ba na a saboda Allah to kun ci alfarmarsa. Allah ya saka da alkhairi. To kai Tijani, wannan fatawar taka akwai gyara gaskiya. Wai limami mai mata ɗaya amma ya iya fassarar Suratul Nisa'i. Allah ya ba da afuwarsa. Eh, malam ya yaba da shi, shi mun cire shi. Malam yaya shi dan uwa ne, ai da cijo ne shi. Ina fata ana fahimta. A'a, da Allah ka yi haƙuri a bacci a haka da Allah. Kuna ta zare su, ku bar su kawai mu dake su a haka sai zuciya. Eh, wani kan ma kamar ya san zan yi magana yau dai bai ƙare su da wuri ba. Allah ya mana afwa. Inna zalikum kana yuzin nabiyya fa yastahi minkum. Wannan yana cutar da annabi, annabi yana jin kunya ku ne. Amma fa wallahu la yastahi min alhaq. Allah baya jin kunya ya faɗi gaskiya. Yawa dan annabi shi bai gaya muku ba, Allah baya jin kunya ya gaya muku gaskiya. Sha'anin Allah ne an ya ƙula alhaqqa wala yaskutu an dhalika. Allah baya shiru akan haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na ɗan adam yana da jin nauyi. Wannan jin nauyin ya hana bai iya muku magana ba, amma ba wai dan yana jin daɗi ba ne ba. Wa idza sa'altumuhunna mata'an, idan za ku tambayi matan annabi wani abu, wani kaya ne, wani abu ne, fas'aluhunna min wara'i hijab. To ku tambaye su bayan hijabi. Ma'ana ba gatse kai tsaye directly ba ni ba ni ba, a'a, sai dai an sa shamaki. To wannan shine ayatul hijab din. Ta lulluɓe jikinta ko a samu katanga ko a samu gini, ya zama dai baka ganin mace. Duk wanda zai je gidan matar da ba tasa ba, to haramun ne ta zo masa haka ba lullubi, haram ne. Duk wanda zai yi taro da wata mace ba tasa ba, haramun ne ta zo ba lullubi. Idan ta zo ba lullubi, wannan tabarrujanci ne. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Duk wanda zai je gidan yayansa, kar ya rinka shiga gidan yayansa matan ba su saka hijabi ba, haram ne wallahi. Kai sallama a waje ka ce in shigo, in suka ce sun kimɗa ka shigo, ta yafa mayafinta dan hijabinta ka bata kayan miyanta ka tafi. Amma ka zo ka tarar da matar yayanka a tsakiyar gida ba hijabi, ba rigar kirki, ba dan kwalima, kana nan ƙato da kai kaya guda kamar ajiye gungumin itace. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ku gyara fa, shine zaman lafiya, shine addini, shine shari'a. Kada mu mai da gidajenmu kamar gidajen da ba a musulunci a ciki. An gane ko? Zalikum atharu liqulubikum wa qulubihinna. Wannan shi yafi tsarki ga zukatanku da zukatansu. Da haka idan za ku karɓi wani abu a wurin matan annabi, to ku yi kamar abinci, kamar kaya, kamar wani abu na shari'a da ta ba ku dama, to lalle ku yi amfani da sai sun yi hijabi. Kuma wannan shine hukuncin da Allah ya sa muku, ya tsarkake zukatanku da nasu ga baki ɗaya, ta yanda ba za a saba wa Allah ba. Daga baya Allah ya rufe ayar, wa ma kana lakum an tu'dhu Rasulallah wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada inna dhalikum kana inda Allah azima. Bai kamata gare ku ba ku cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ba ku auren matan annabi har abada. Wannan ayar kuma ta kawo mana sabon hukunci cewa haramun ne a auri matar annabi. In dai manzon Allah ya auri mace, duk duniya ba ta zawarci wani ya aure ta. Ya fi ƙarfin wannan. Shi in ta yi zawarci zai iya aurenta, amma duk matar da annabi ya riga ya aure ta, ta zama sunan matarsa cikin ummahatul mu'minin, to mutum zai je auri uwarsa? Wa azwaju ummahatuhum. Matan annabi iyaye ne ga mu'minai, ummahatul mu'minin ake cewa. Dan haka wala tankihu azwajahu min ba'dihi abada, kada ku auri matansa bayansa har abada. Wannan dokar ita ta sa tun da annabi ya rasu ya bar matansa gaba ɗaya har ya mutu ba su yi aure ba, saboda Allah ya hana. Doka ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wala tankihu azwajahu min ba'dihi abada.
Inna zalikum kana inda Allah azima. Lalle wancan hukunci a wurin Allah tabaraka ta'ala abu ne wato mai girma. Hukuncin mai hukuncin cutar da matan annabi, hukuncin mai hukuncin auren matar annabi bayan baya nan, bayan ya mutu ko yana raye. Kuma ka duba sai Allah ya ce min ba'adihi, bayansa, ko bayan ya sake ta ko kuma bayan ya bar duniya. Lallai wannan zunubi ne mai girman gaske a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To a nan dai za mu dakata insha Allah saboda lokaci. Ita ma dai wannan aya tana bayani ne akan hukunce-hukuncen gidan annabi da iyalansa da auratayya. Ina fatan Allah ya ƙara mana fahimta, Allah kuma ya ƙara mana ganewa. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu.